Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala barakatuhu abokan hira, barkamu da warhaka. Barkamu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon labarin namu kamar da yadda muka saba. Yau muna da baƙuwar marubuciya a gidan da wannan ne karo na farko da za mu fara karanta labarinta. Yau mun samo labarin Binta Umar Abbale mai suna Gudun Aure. Wa ke gudun auren? Me yasa ake gudun auren? Shin za a yi auren bayan an gama guje masa? Ku biyo ni a cikin labarin Gudun Aure na Binta Umar Abbale domin jin me labarin yake kunshe da shi. Ku dai daga jin taken, kun san akwai gwagwarmaya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Gudun Aure kashi na ɗaya. Kano, Ƙofar Kabuga. Sunana Amina Malam Salisu wanda ake kira da mai wankin hula. Ni tela ce ƙwararriya sannan kuma malamin makarantar boko ta gwamnati. Yana koyar da yara harshen Hausa a firamare ta Gwale Local Government. Bazawara ce ni a yanzu mai yara biyu dukkansu maza. Babban sunansa Kamalu, sai ɗan uwansa Yusuf wanda muke kiransa da UC. Mahaifinsa ya rasu shekaru 4 da suka gabata, tun lokacin UC ɗin yana shekara 7 a duniya. Tazarar da ke tsakaninsa da ɗan uwansa Kamalu ta shekara 1 ce. Ni da babansa, Allah ya ji kansa da rahama, muna hasashen daga yin 40 ɗin haihuwar Kamalin ne na ya katari da cikin Yusuf ɗin. Tsira da ke tsakaninsa da bata da wata yawa, yanzu Kamalu yana da shekara 12, yayin da Yusuf yake da shekara 11. Don bayan rasuwar yaya Aminu mahaifin yarana na koma gidanmu na zauna, domin dama gidan da muke zaune da shi na haya ne, kasancewar akwai rashin ƙarfi da rashin ƙwaƙƙwarar sana'a daga ɓangarensa. Cikin ikon Allah sai aka yi sa'a ɗakin da muka yi ‘'yan matanci ne da ‘'yan uwana yana nan, sai dai shirgi da matan gidan suke ajiyewa. A nan na rakuɓe da ‘'yan kayana na zauna, nake gurgura rayuwa kafin mu ga hukuncin da Allah zai zarta. Zamantakewa auren da muka yi ni da yaya Aminu na tsawon shekaru 13 kusan ni ce ƙarfin gidan, saboda Allah ya riƙa mini ina aiki, sannan ina ɗinkin mata da ‘yan gyare-gyare. Bayan haka kuma ana koya mana aikatau na jaka, ‘yar pos da huluna irin na yadin hijabi. Sosai Allah ya huwace min. Duk wata zan ɗauki albashi, sana'a ɗinkin da nake kuma tana taimaka mana sosai har mu iske sabon wata ba mu galabaita ba. Ban taɓa jin nadama ko na ji wani abu na ƙyashi a raina ba, a duk lokacin da ya Aminu zai nemi wani abu a wurina, muddin ina da shi babu jayayya ko gardama nake danƙa mishi. Babban burina a ce asirinmu ya rufu gaba ɗaya. Kuma dama tun lokacin da muka yi aure, na yi alkawarin cewa in dai Allah ya riƙa mini sai ya Aminu ya fi ƙarfin komai a wurina. Sakamakon irin halaccin da ya mana a rayuwata. Duk da cewa albashina ba shi da wani yawa, kasancewa firamare nake koyarwa, amma ana yin salari nake ware masa kuɗin transport. Don bayan korarsa da aka yi a kamfanin da yake aiki sakamakon tashin ciwonsa. To sai ya koma kasuwa yake bige-bige. Dalilin da yasa kenan ina karɓar albashina nake ware masa wanda za su ishe shi yin zirga-zirga a wata saboda larurarsa, tunda ba shi da abin hawa. Kuma daga unguwarmu zuwa kasuwar da yake hurɗoɗinsa akwai nisa sosai. Ni da gwaggo mahaifiyata ba mu taɓa sanin yana da wani ciwo ba, sai da aka kawo shi rangaranga daga wurin aiki tukuna likita ya tabbatar mana da cewa yana da matsananciyar asma, bayan ita ma har da sanyi, wato limoniya. Su ne suke tayar masa sakamakon yawan shiga ruwa da yake yi, da kuma shakar iska asuba. Tunda ana idar da sallah yake fita kuma a ƙafa yake tafiya, dalilin kamfanin ba shi da nisa da gidanmu. Bayan haka kuma yana da matsalar ƙafa guda ɗaya, a dogara take, don duniya ba ta kaiwa ƙasa. Likitan ya tabbatar mana da cewa iskar da yake shaƙa da tafiyar da yake yi mai tsanani duk su ne suka haɗu suka tayar masa da ciwon. Sai a sannan gwaggo ta tuna a lokacin yana yaro ya taɓa yin irin hakan, da kyar aka shawo kan matsala. Don daga sannan ni da shi muke kafa kafa. Ko fita ya manta da inhaler sai ya dawo ya ɗauka. Nema kuma kafin ya fitan nakan tuna masa, sai ya ɗauka ya sa a aljihu kafin ya tafi. Tun da aka sallame shi daga aiki muke kame kame, taimakon da Allah ya min ina da hanyar samu da ban sanya za mu yi ba. Takaici da baƙin ciki ya hana shi sakat. Kullum idan muka zauna maganarsa Alhaji Tajo bai yi masa adalci ba. Ya sallame shi babu uzuri, sannan bai bashi komai ba duk irin wahalar da ya masa. Ni kaina shaida ce ya Aminu ya bautata wa mutumin sosai, amma bai duba hakan ba. Na dinga ƙarfafa masa gwiwa akan ya haƙuri ya cire damuwar hakan daga ransa. In dai dan ni ce ba zan taɓa ɗaga masa hankali ba.
Da daɗi babu daɗi zan zauna da shi, kuma ya je kasuwa ya nemi arziki, Allah ne mai bayarwa. Kalamai na suna ƙara masa ƙarfin gwiwa, a lokacin zai shirya ya fita, duk da bai san inda zai nufa ba, amma zan ta ƙarfafa masa gwiwa. Wasu lokutan yakan dawo da ɗan abin sarrafawa, wasu lokutan kuma ya dawo hannunsa rabbana da kukan ƙafafunsa na yi masa ciwo. Tashin ciwonsa na biyu shi ya kasance ajalinsa, ya kwanta jinya a gida da tunanin takaicin abubuwa da yawa, domin har zuwa lokacin bai manta da wulaƙancin da aka yi masa ba, da baƙin cikin Alhaji Tajo ya Aminu ya koma ga Ubangijinsa. Komawa ta gidanmu da zummar yin zawarci, sai abubuwa suka ruɓanya rincaɓewa. Ƙuncin da na riska na yanzu ya fi na baya, inda Allah ya taimake ni ina da abin yi, sai na samu sassauci ta nan ɓangaren. Amma dai da haka wata rana idan masifa ta ishe ni, ƙunshe kaina nake a ɗaki na ci kukana na ƙoshi. Wata zuciya ta dinga raya mini kawai na sa dillalai su cigita mini gidan haya wanda ba zai gaza 50,000 ba a shekara. Na san tunda ba a zaune nake ba Allah zai agaza min. Saboda wata masifar Kamalu ne ke janyo min ita. Yaron ba shi da haƙuri kamar ɗan uwansa. Gashi dai shi ne babba, amma kullum kuka ake da shi a gidan. Ya yi ta tsokana yaran jama'a da na maƙota, ya ci zalin wanda ya fi ƙarfi, iyayensa su fito su yi ta zage-zage da gore-gore, da barazanar sanar da mai gidan babanmu akan ya tirsasa mai da su dangin babansu. A wancan zaman na baya na fuskanci uƙuba da ƙunci na garari. Farko na rashin uwa majingina ta, na biyu kuma yadda na zama 'yar tsakar gida wulaƙantacciya wadda ba ta da 'yanci kamar sauran 'yan uwanta. Na uku jaraba da Ubangiji ya min a lokacin mun taso mu biyar duka 'yan matan, amma gaba ɗaya sai da aka aurar da su, ni ina zaune babu mai sansana ta. Sai da kaddara ta gifta tukunna ya Aminu ya nuna sha'awa aure na muddin ina son sa, tunda dai shi ga yadda Allah ya halicce shi. Wannan kenan. Kasancewa na raba dare ina yanka ɗinkunan mutane da suka jima a hannuna, ban samu sukunin ɗinka musu ba sai da aka yi wa yara hutun makaranta tukunna. Dalilin da ya asa samun bacci mai nauyi kenan, da kyan na tashi na gabatar da sallar asuba. Na tashi yarana sai da na tabbatar sun fita zuwa masallaci tukunna na koma na kwanta, baccin da ya ƙara satata. Sai na ji sautin kukan Yusi a cikin kunnuwana. Na buɗe idanuna da saurin gaske na tashi zaune, sai na gan shi da kuɓa a jikin bango. Saminu ƙanina da muka haɗa uba ɗaya da shi da tsintsiyar kwakwa a hannunsa yana shuɗa masa. Da sauri na fusge ina faɗin, akan me kake dukansa? Me ya maka? Kashi yayi a bakin masai. Cike da ɓacin rai nace, saboda yayi kashi a bakin masai shine zaka dake shi? Ina ce kai ma kana yi, ko kai kake wanke ban ɗakin ne? Cikin rashin kunya ce, ai bacin haka ma ɗazu kina bacci Kamalu ya tsinka a Ashir mari, babu abin da aka yi masa. Shine nake rama akan ƙaninsa nima. Cikin takaici nace, da Allah fita ka bani wuri, sha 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 kawai. Ya kama hanyar fita yana waƙe-waƙe. Na girgiza kai tare da mai da hankali na kan yaro na. Na ce, Yusi, ban ce idan za ka hau masai ku dinga nutsuwa ba? Mama matsa ta yi, kuma Saminu ne a cikin ban ɗakin da ya ga ina jin kashi sai ya ƙi fitowa. Ya dinga leƙo ni yana min dariya. Na faɗa mamansu ta yi min banza. Sai da ya Usaini ya masa magana sannan ya fito na shiga, ban ma san a bakin masai nai ba. Yanzu ina Kamalin yake? Ya ɗauki kuɗi a jakakki ya tafi siyo kunu da awara. Na kalli agogon da ke bangon ɗakin, 8 saura minti 10. Na ce, to tunda kun yi hutun boko sai ku shirin allo idan kun karya. Ba zan iya cece ku ce da rabon faɗa ba. Ya ce, to mama. Kamalu ya shigo da jog ɗin kunu da awara a baƙar leda yana faɗin, mama, na ɗauki 500 a jakakki na siyo awara da 300, kunun 200. Yanzu 100 sukari zaki bayar. Na ce, Kamalu, kai kullum burinka ka janyo min magana ko? Kullum sai na zauna da kai na maka faɗa, amma magana tana shiga kunnenka na dama tana fita na hagu ko? Ba za ka riƙe maraicinka ba ko Kamalu? Abin da kake yi ba shi ɗan uwanka zai kwaikwaya. Ba za ka bani na ji da abu ɗaya ba? Sai ka riƙa jefa min damuwa da zulumi a cikin raina ko Kamalu? Ya zauna jiki a sanye ya ce, mama dan Allah ki yi haƙuri kin ji, ba zan ƙara ba. Kullum haka kake cewa Kamalu, amma kana fita zaka sa ƙafa ka shure magana ta. Me yasa kake dukan yaran mutane kana ɗauko min magana? Bakin jama'a a kanka, kowa Kamalu, kowa Kamalu. So kake baki ya bi ka ko Kamalu? Mama ki yi haƙuri ba zan sake ba. Girgiza kaina kawai nai, a cikin zuciyata nake masa addu'a shirya. Na ce, to ka je ka zuba min ruwa a buta zan wanke bakina. Da sauri ya tashi ya ɗauki buta ya fita. Sai gashi ya dawo yana cewa mama sun ɗauke gugarsu. Na tambayi umman su Saminu ta ba mu aro, wai ba za ta bayar ba tunda kina sana'a ki siya mana. Kaina ya ɗaure da jin magana. Na ce, umman Saminin ce da kanta ta faɗa haka? Eh wallahi. Ban yarda ba sai na tashi na fita da kaina, na tsaya a bakin ƙofar ɗakinta na ce, umma ina kwana? Tana raba yara karin kumallo ta amsa a daƙile.
Na ce, "Dan Allah guga zaki ɗan bani aro, zan ja ruwa." "Amina, ki sayi guga dan Allah. Kullum sai kin ara, bayan Allah ya hore miki. Kada ki ce za ki yi gadara domin ba babanku ne ya saya ba, kowa da kuɗinta ta saya. Yawan jan ruwa da Kamalu yake miki, duk gugata ta fatattake." Kafin na ce wani abu, Umman sa Hadiza ta leko tana faɗin, "Kinga, zo ki ɗauki taki abin da zaki yi. Gugan me da har zaki tsaya ana miki gori a kanta?" Sai hakan ya fusata Umman su Saminu, kamar dama kiris take jira. Ta fito tsakar gidan tana faɗin, "Aikin banza, aikin wofi. Murja, sai yanzu ne zaki nuna mata ƙauna? Waye bai san irin jifan da kike yi mata ba? Ba zan ba da gugar ba, tunda ba ubanta ne ya saya ba." Ni dai ban ce komai ba, na je na ɗauki gugan na wuce bakin rijiya, ina jin su suna ta musayar yawu. Na ƙudure a raina idan na fita kasuwa sayo kayan ɗinki zan tsaya na sai guga da duma abin da na san za a iya min gori a kansa. Babanmu ya fito daga ɗakinsa da shirin fita, hannunsa da hulunan mutane da yawa. Ya tsaya yana tambayar ba a san hayaniya. Babu wadda ta bashi amsa a cikinsu. Kamalu ya ce, "Saboda guga jan ruwa ne." Umman su Saminu ta ce, na daka masa tsawa, sai ya shiru yana kallo na. Na ce, "Wuce ka je ka ɗauko mini ɗan bokitin nan." Ya bar wurin da sauri. Na ɗan risina a lokacin da ya kusa ƙarasowa bakin rijiyar da ni ya fita, na ce, "Baba, ina kwana?" Ya amsa, ya ɗan tsaya yana kallo na kafin ya ce, "Ko zan samu 500 a wurinki, Amina? Yau haka nawa ya gari babu ko kwabo. Waɗannan matan kuma suna nema su tona min asiri da sanyin safiyan nan." Na ce, "Ina da ita, baba." Sai ce, "To ki aiko Kamalu ya kama. Zan aike shi ya sayo min shayi." Na ce, "Baba, dan Allah ka rage cin burodin nan. Kwanan nan fa ka tashi daga larura. Basir ne da kai mai muni." Ai kaɗan nake ci, Amina, kuma shayin tsura nake sha ba madara. Duk da haka dai baba, hanyar lafiya a bita da shekara. Amina, abin da ya tashi basir ɗin nan fa zama ne da kuma cin rogo da gyaɗa da na dimanta, amma zan kiyaye dai. Ya kama hanya ya fita yana gyara tarin hulunan da suke hannunsa. Sai da na cika butocina da babban bokiti mai murfi, sannan na miƙa mata gugarta. Muna karya na ce, "Wallahi Kamalu, duk lokacin da ake hatsaniya a gidan nan na ji ka ƙarasa bakinka sai na sa an zane min kai. Kai ne mai bakin magana ko?" Ya yi shiru, na ƙarace masa faɗa bai ce da ni ufan ba. Na kunna kurfoti na ɗora musu ruwan wanka, suka yi wanka suka tafi makaranta. Na haɗa wankinmu da ya taru, na sa sabulu a ciki na ɗaure. Sannan na juye ruwan da na ɗora, na je na yi wanka. A gurguje na shirya zan fita na yi musu sallama. Kafin na wuce kasuwa, sai da na tsaya a shagon babanmu na bashi 1,000, kamar yadda na yi masa alkawari kafin ya fita. Da ya tambaye ni ina zan je, na ce kasuwa zan je na siyo kayan ɗinki. To da yake motar Sabon Gari ba ta da wahala, ina fita titi na samu. Sai dai gosulo da ya riƙe ni a hanya daidai Sabon Titi gidan kankara, na rasa cunkoson menene. Direban da yake jan mu ya ce rasuwa aka yi a nan cikin Sani Mai Nage, shine Alhaji Tajo ya zo gaisuwa. Waɗannan zungura-zunguran motocinsa ne da jama'arsa. Na ce na ɗauka ya ɗan kasuwa ne, ba ɗan siyasa ba. Ya ce eh, ɗan kasuwa ne sosai. Ai ba sai lalle ɗan siyasa za a yi wannan cunkoson ba. Shi ma babban mutum ne a garin nan. Na girgiza kaina, ban yi mamaki ba tunda sananne ne. Akwai ɗaruruwan mutane da ke ƙarƙashinsa. Bayan haka ma haka da na taɓa kafewa a ɗakina a lokacin da abban CUC ya aiki a kamfaninsa na sarrafa robobi, kafin ya sa aka soke sunansa daga jerin ma'aikatansa. Matar da ke zaune a kusa da ni ta ce, "Kai, gaskiya ban yadda ba, domin ko wannan bawan Allah ma ya fi wani ɗan siyasar. Yadda yake taimakon jama'a shi zai nuna maka cewar adali ne kuma yana da tausayi. Tabbas da zai fito takara ina ganin zai iya lashewa. Muddin jama'a sun san ciwon kansu, to shi za su dangwala a ƙuri'arsu. Ni dai ko yanzu ya fito takara zan zaɓe shi." Cike da karsashinta tare da ƙwarin gwiwa ta dire maganarta. Yadda ta hakikance take bayar da shaida a kansa, shi ya nuni da cewa lallai akwai abin da ya taɓa mata a rayuwa ko wani da ya dangance ta. Tunanina ya katse lokacin da na ji direban namu shi ma yana cewa gaskiya ni ma ƙuri'ata tasa ce, domin yayuna biyu a kamfaninsa suke aiki. Sun yi aure, sun yi gida kuma suna riƙe da iyalansu. Ko yau zai sallame ka daga aiki, zai baka kuɗin da za su ishe ka jari don yin wata sana'a. Ai mutumin kirki ne mai dattako wallahi. Na ce ban tari numfashinka ba. Irin waɗannan mutanen fa suna zama ne da mutum idan sun ga za su amfane shi. Babu yadda za a kuce lalle ya cika cif. Kowane ɗan adam za a same shi ne yana aikata wasu kurakuran. Ni dai wallahi duk inda za a je ba zan bayar da shaida a kansa ba. Domin ni ma mijina ya yi aiki a kamfaninsa na robobi kafin rasuwarsa. Kuma daidai gwargwado ya masa bauta. Amma tashi ɗaya ya sallame shi, bai duba uzuri da larurarsa ba, kuma bai bashi komai ba. Matar da ke kusa da ni ta kalle ni tana faɗin, anya kuwa gaskiya ban yarda da magana ki ba. Mutumin nan adali ne, sai dai idan maƙarƙashiya aka yi wa mijinki a kamfanin.
Amma zahiri daidai gwargwado yana yi wa ma'aikatansa hidima. Na ce to ko annabawan Allah suna kuskure, ballantana kuma mutum. Ba wai na ce dole ku yarda da ni ba, ni ma kuma ba lalle na aminta da hasashen ku a kansa ba, domin lokacin da aka ba mai gidana takardar sallama mun shiga tashin hankali sosai. Shi yasa duk lokacin da na ji sunansa sai gabana ya yanke ya faɗi. Direban ya dinga dariya yana cewa lallai Hajiya, kenan ko da zai fito takara ba za ki zaɓe shi ba. Kai tsaye na ce babu lallai gaskiya. Har gosulan ya tsagaita muna jayayya, suna faɗa ra'ayinsa akan mutumin, nima ina faɗa ra'ayina a kansa. Direban dai in banda dariya babu abin da yake mana, ganin yadda ni da matar da ke kusa da ni faɗa ya kusa kaurewa a tsakaninmu. Sai ita ta gaji ta yi min shiru. Faɗi yake, Hajiya zaki kyau da aikin jarida. Na lura ba a ka da ke a magana. Ko dai 'yar siyasa ce ke ma? Na ce a'a, ban taɓa sha'awar siyasa ba. Asali ma ni malamin makaranta ce. Ya ce haba, ko da na ji. Shi yasa duk maganganunki suke fita cikin azanci da hikima. To Ubangiji Allah ya mana zaɓi na gari. Gaba ɗaya muka amsa da amin. Cikin kasuwar Sabon Gari nake kutsawa na sayo kayan ɗinki cikin sauƙi da rahusa. Shi yasa nake rufe fuskata da niƙabi gudun haɗuwa da idon sani. Wasu mutanen ba su da gadon ka, amma suna da gadon magana a kanka. Na kammala duk abin da zan saya da ya danganci sana'ata. Na fito bakin kasuwa na sayi kayan miya. Na ƙarasa 'yan kura na sayi kifi ɗanye da sauran abubuwan buƙata. Na tare shata a daidaita sahu, muka tsadance zai kai na ƙofar gidanmu da ke ƙofar Kabuga 800. Ya taimaka mini wurin sa kayana a bayan babur ɗin. Na shiga na zauna babu jayayya, domin na san ya min adalci sosai a yadda mai yake tsadan nan. Wani ma zai iya cewa sai na bashi 1,500. Gidan namu a bushe, da alama babanmu bai yi aikin kuɗin cefane ba. Dan da sau tari sai ya fita abin da ya samu zai aiko musu su sarrafa. Kowace tana ɗakinta, yara kuma sun fita. Na buɗe ɗakina na shiga, na zube kayan a gefe, na cire niƙab da hijabina na zauna ina mai da numfashi. Yusi ya shigo a guje zube a jikina yana dariya. Mama, me kika siyo min? Tambaya da ya min kenan, na ce ina Kamalu yake? Ya zo ya ɗauki wankin nan ya kai wa Halima, tun jiya na faɗa mata zan kawo mata wanki. Ya ce muna tashi daga makaranta shi da Saminu suka ɗauki buhu. Suka ɗauki buhu suka je ina? Tsince-tsince suke yi a bola, su kai kangon Jadda ya ba su kuɗi. Raina ya ɓaci ainin. Na ce Yusi, kada ka yi min ƙarya, ka faɗa min gaskiya. Tun yaushe suka fara jari bola? Ni dai na gansu kusan sau uku, ni ma na ce zan bi su, Saminu ya koro ni gida. Sai kawai na ji idona ya ciko da ruwan hawaye. Wato duk ƙoƙarin da nake akan tarbiyyar yarana, sai Saminu ya ruguza mini. Ba na son yawon nan da suke yi lungu-lungu. Abin har ya kai su ɗauki buhu sawo bola suna tsince-tsince bayan dan rintsi ana ba su abinci. Na tashi na nufi wurin umman su Saminu domin na ji shin ta san abin da yake faruwa. Tana kwance a tsakiyar rumfa da mafici a hannunta. Ta tashi zaune tana cewa na sani wallahi. To ya zan yi Amina? Ai sana'a ce. Muddin ba za su ɗauko abin wani ba to ki ƙyale su kawai. Yanzu fa rayuwar nan sai an haɗa ƙarfi da ƙarfe, iyaye da yara an taimaki juna. Sabulun wanki kaɗai ya ishi bawa. To balle ma duk ba wannan ake yi wa ba, abin da za a ci shi ake fafutuka. Na ce ban ƙi magana ki ba umma, amma ki nazari sosai akan hanyar da yaran nan suka ɗauko. Ban ce jari bola ba sana'a ba ce, amma ni wallahi a yanzu na fi buƙatar yaran nan su yi karatu, tunda daidai gwargwado ana musu hidima. Ba su rasa komai ba, to me zai sa su riƙa yawo da buhu suna hawa kan bola? Daga haka fa ba fata nake ba. Idan suka ga abin amfani sai su ɗauka su sayar, kin ga wa gari ya waya. Ta ce to ni dai babu yadda zan yi Amina. Yaran nan Saminu yakan taimaka min idan ya yi buga bugarsa. Kin fi kowa sanin yadda rayuwar gidan nan take. Wata ran a baka, wata ran a ce ba a samu ba. Kuma ko an baka ba za a baka wanda zai ishe ka ba. Ban da jarin sana'a balle ki ce. Amma duk ranar da Saminu ya fita gwangwan muna ragewa gaskiya. Kin ga yanzu 12:30, amma har yanzu babanku bai aiko ba. Yara kuma ba su san babu ba. Lokacin cin abinci yana yi za su fara kuka. Gaba ɗaya maganganunta suka kashe min jiki. Na ja ƙafafuna da suka sage na bar bakin ƙofar ɗakinta. Na jima ina tunanin hanyar da zan bi gurin ganin na janye Kamalu daga tarayya da Saminu. Kaina ya kulle gaba ɗaya. Babu yadda za a yi su rabu tunda suna kwana a gida ɗaya. Saminu ya girmi Kamalu da shekara 3, amma a haka suke cuɗanya da gwagwarmaya tunda shi Kamalu duk abokanansa yawanci sun girme mishi, daga na makaranta har na cikin unguwa. Duk wani yunƙuri da zan yi a yanzu don ganin na datse alaƙar da ke tsakaninsu za a yi min wata fassara ne. Ni kuma akwai dalilin da yasa bana son tarayyar su. Ban dai taɓa gani da idona ba kuma bai taɓa yi min ba. Amma a unguwa ana raɗe raɗin yaron yana ɗauke-ɗauke. Idan kai wa sarere da abinka sai ya ɗauka. Wasu lokutan ma yakan yi wa uwarsa ta kulle shi a ɗaki ta yi ta duka.
Ina jin tsoron yau da gobe mu'amalarsa ta canza min yaro. Don da Kamalu ko nawa zan ajiye a gabansa ba zai ɗauka ba. Yana buɗe jakata ya ɗauki kuɗi idan ina bacci, ya dawo da canjin ya ajiye min. Idan na duba kuɗina na gansu cif a yadda suke. Wannan dalilin yasa nake fargaba abotarsu.
In ji masu iya magana suka ce akwai wata tiya bayan caca. Ba hawar ba saukar. Ai ba wai a mutu a bar miki 'ya'yan ba, ko da an bar miki abin kula da su, wannan tarbiyyar tasu ba ƙaramin aiki ba ne. Balle kuma a ce sai kin yi ɗawainiyar yadda za ki ci da su, ki sha da su, ki tufatar da su, karatunsu da sauran abubuwa, sannan ga wahalar tarbiyya. Kai, wai wa ya ce rayuwar duniya da daɗi ne? Abokan hira, ku biyo ni a cikin labarin Gudun Aure domin jin darasin da ke tattare da shi.
Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.